Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channels mai albarka. Insha Allahu a wannan dare zan nuna muku sirrin yacce za ku ringa nemo tokens stealth launch wanda mai babu hyping kwata-kwata a kansa, wanda wannan sirri ne da ake samun XX sosai. Sirri ne na snipers. Abin da muke buƙata da ku, ku yi mana liking da subscribing ɗin wannan channels ɗin. Sannan kuma za mu fara class na advance class. Idan mutum yana da interest, zai iya mini DM domin ya yi join ɗin wannan class ɗin. Yanzu da farko, idan kana so ka nemo wannan kalar tokens ɗin wanda babu hyping a kansu a social media, babu hyping na influencers, babu hyping na community, babu hyping na kowa a kansu. Abin da za ka fara yi shine ba wai tafiya za ka yi direct Pump.fun ba. Saboda idan ka ce za ka tafi direct Pump.fun ko ka tafi DEX Screener da shauransu, to abin zai zame maka wahala ka nemo kalar wannan tokens ɗin. Akwai dabarar da ake yi domin a samo irin waɗannan tokens ɗin. To da farko abin da za mu fara yi shine za mu shiga cikin Telegram. Idan ka ɗauko Telegram ko kuma kana da Telegram wadda wannan gata ita ce Telegram, ita ce Telegram. Idan ka ɗauko Telegram, to sai ka ce to bara ka shiga cikin Telegram ɗinka haka. Idan ka shiga cikin Telegram, akwai bot da ake amfani da shi wanda ake yin bincike na irin wannan shi tokens ɗin da kuma mai samo shi. Na farko akwai bot na PIRB Viewer Bot, wanda wannan gashi nan, gashi nan shine PIRB Viewer Bot. To idan ka ɗauko PIRB Viewer Bot sai ka shigo. Idan ka shigo cikin nan, sai ka zo nan gurin, gashi nan gurin inda aka sa menu, inda na yi arrow. Nan gurin aka sa menu, kun gane nan gurin kenan. To idan ka zo sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin sai ka sa haka, sai ka sa P, ok, ba PIRB Viewer Bot ba ne ba. Amma PIRB Viewer Bot ya kamata mu yi amfani da shi ba. Akwai bot ɗin da ake ce masa Rick, haka Rick Bot. Kun gan shi nan, gashi nan, gashi nan ya fito. To sai ka danna shi, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi sai ka zo nan gurin. Idan ka buɗe shi sai ka zo nan gurin, nan gurin gashi wajen message, sai ka rubuta slash, sai ka rubuta slash haka, sai ka rubuta slash haka, sai ka rubuta PF. Idan ka rubuta PF ɗin nan, PFT, PFT gashi. To kana nufin kana so ka samu trending tokens, trending tokens a Pump.fun, ga su nan. Trending tokens, ok. Idan kana so ka sai, to a nan ne yauwa za ka nemo trending tokens a Pump.fun, ga su nan inda na yi arrow. Trending tokens, tokens da suke trending a Pump.fun. To daga tokens da suke trending a Pump.fun, a nan ne ake samun tokens da suke haɗe da narrative kala-kala. Wato wani zai iya kasancewa narration ne a kansa, wani kuma zai iya kasancewa ba narrations ba ne ba a kansa. Kun gane? To sai ka ce to bara ka taɓa. Sai ka ce to ka taɓa. Idan ka taɓa, gashi nan an ɗebo mana tokens wanda suke trending a Pump.fun. Na farko ga wannan tokens ɗin, an ce wannan, kun gani, yana da market cap 20, wannan yana da market cap 20K, minti 20 da ƙirƙira, wannan kuma 12 minutes, wannan 11 minutes kai. Sannan ga bear shi kuma 8, ga wannan tum. To abin da nake so ku fahimta a nan gurin, ga hype coin 6, ga wannan, ga su nan kowanne da kuke gani yana da narrative da yake da alaƙa da shi. Idan kana so ka taɓa domin ka yi scanning ɗin wannan tokens ɗin, ka yi scanning ɗin shi, abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan kan wannan blue rubutun. Kun gane? Yanzu kamar wannan mai 20 market cap, mai 8K market cap, minti 11 da ƙirƙira, mai wannan da to duka kowanne Mike, Hypecoin, Mizashi, Benism, kowanne da kuke gani nan akwai kalan narrations da yake tafiya da shi. To abin da za ka fara yi a nan gurin shine sai ka duba wanda market cap ɗin shi bai tafi ba. Ko dai wannan BER ɗin, kamar wannan a misali, wanda market cap ɗin shi yake 13K, ko kuma wannan wanda market cap ɗin shi yake 11K, ko kuma wannan wanda market cap ɗin shi yake 6K, kun gane, ko kuma wannan market cap ɗin shi yake 5K, duk da ya 1 hour. Saboda wannan wanda ya 20 hour yana gab da migration. Wannan wanda ya 20 hour shi ma gaba ɗaya ba za ka samu ma 1x cikakkiya ba, zai yi migration. Kun gane? To sai ka duba cikin wannan tokens ɗin. To yanzu misali sai mu ce to bara mu duba wannan tokens ɗin mai suna Bear. Kun gane? Mai wannan Bear ɗin, BER. Sai mu ce to kawai sai mu taɓa kansa. Idan muka taɓa kansa, already bot ɗin zai mana scanning ɗin shi. Kun gane? Zai mana scanning ɗin shi. Ina ga akwai problems ne na network. Zai mana scanning ɗin shi wannan tokens ɗin. Idan ya mana scanning ɗin shi, gashi kun ga har market cap ɗin shi har ya tafi 23, har ya tafi 23K market cap ɗin shi. Daga duba shi har ya tafi 23K. Sunan shi BER, BER. Tom, yanzu idan muka kalla na farko, gashi mu duk da dai ba ruwanmu da tashin shi ma, kawai misali muke gwadawa. Kun ga nan gurin shine sunansa, nan gurin shine yake trending na uku a Pump.fun. Kun gane? Wannan gurin shine volume 33K kacal. Wannan positions na top holders, wannan total, wannan bundles, wannan snipers, wannan fresh wallet, wannan fresh wallet da sauransu. Ok, bara dai na ringa yi ina nuna muku kowanne daban-daban. Wannan shine suna, kun gane? Wannan kuma, wannan gashi inda aka sa 96 shine funding curve ɗin shi, yana kaiwa 100 ya cika, za a kai shi a sa mai liquidity. Wannan shine volume, ok. Wannan shine volume ɗinsa, gashi. Wannan kuma shine age ɗin shi, kun gane age ɗin shi. Wannan kuma 5 minute volume, wannan adadin siye, wannan adadin siyarwa, kun gane? Sai kuma nan gurin shine top holders, percentage top holders suke riƙe da shi. Wannan kuma total holders, wannan average. Sai kuma abin da za mu daɗa kalla a nan gurin, nan gurin kuma shine bundles 19%, snipers 11%, dev 3%. Kun gane? Dev 3%. Sai kuma nan gurin, nan fresh wallet, sababbin wallet kenan, wacce kwananta ɗaya da ƙirƙira, tana riƙe da 8%. Wannan kuma 7 days tana riƙe da 15%. Sai kuma nan aka ce dev, kun gane? Sai kuma nan chart ɗin shi idan kana so ka buɗe da sauransu. Nan kuma bundles, wannan website, bubble map, kun gane? To yanzu abin da za ka fara yi a nan gurin, sai ka kwafi wannan address ɗin. Bara na nuna muku shi, address ɗin nan, ga shi nan. Wannan address ɗin za ka kwafa. Idan ka kwafi wannan address ɗin haka, sai ka zo nan sai ka rubuta LORE. Idan ka rubuta, sai ka yi pasting ɗin address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka jira. Idan ka jira shi, zai kawo maka bayani. Kun gani? Zai kawo maka bayani akan wannan tokens ɗin. To yanzu abin da za mu kalla, wannan gurin, tun daga nan gurin har nan gurin shine bayanin narrative. Kun gane? Shine labarin da ya jawo aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Shine labarin da ya jawo aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Shine aka ce BERE an ƙirƙiri wannan tokens ɗin ne a matsayin polar bear, wannan karen na daji wanda za ku ji ana kamar bear cycle ko polar bear. Sai aka ce meme coin built on the crypto bear market pun. Wannan meme coins ne, tokens ne wanda yake da alaƙa da hoton dabbobi. An ƙirƙire shi ne akan dalilin me? Bear market da ake fuskanta. Kun gane? Sai aka ce Pump.fun is rooted to Polar Bear International Charity. Duk abin da aka samu na charity na wannan tokens ɗin, kun gane, na wannan tokens ɗin, duk abin da aka samu na fee na swapping, gas fee da me, za a tura shi ga wani ƙungiya da yake kula da polar bear, kun gane, na duniya. Sai aka ce if it flips the classical, this is a fine meme into a bear territory since bear market memes were scanned using the animal as a director. To wannan shine narrations da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To wannan trend ne da yake faruwa a yanzu, saboda yanzu ana bear market, bear cycle, sannan kuma me meme tokens ne, kun gane? To trend da za ka kalla kenan. To shine wannan abu na farko, kun gane? Sai kuma step na biyu, sai ka kwafi address, wannan address ɗin gashi, wannan address ɗin shi za ka kwafa. Idan ka kwafa, sai ka taho cikin Solscanner. Idan ka zo cikin Solscanner, a Solscanner sai ka yi pasting ɗin wannan address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka jira a buɗe maka shi, saboda a nan za ka ga dukkan wasu bayanai wanda suke da muhimmanci. Tun daga kan bayanin na bundles, bayanin na dev bundles, duk da dai can ma kun ga duk an mana bayanin Fresh Wallet tana riƙe da kaza, amma yana da kyau mu zo mu yi considering ɗin yin amfani da Solscanner, saboda a Solscanner a nan ne za mu ga komai da yake faruwa. To kun ga har yayi migration har ya je 40K, sai yanzu kuma sai ya dawo 20K. To a nan gurin abin da za mu kalla shine na farko, wannan tokens ɗin da kuke gani sun biya DEX, sun biya DEX, gashi sun biya DEX. Sannan an yi scanning ɗin shi sau 42. Abin da yake nufi, scanning ɗin shi da aka yi, an tuttura shi, an yi calling ɗin shi a Telegram group har guda 42. Kun gane? Sannan kuma tokens ɗin ma CTO ne, wato community sun riga sun karɓe shi, dev ɗin ya riga da ya siyar ya tafi. Kun gane? Tom. Sai kuma me? Sai holders. Holders, an ce yana da holders gashi mutum 460. Kun gane? Amma me abin da ya sa ku ga an sa top holder zero, babu wallet wacce take riƙe da high percentage, kamar a ce tana riƙe da 50%, da 90%, da people tana riƙe da 5%, 6%, 10%. Shi yasa kuka ji an ce muku high holder, top holder zero, babu wata wallet da take riƙe da wannan percentage ɗin. Kun gane? Sai kuma nan wajen da aka ce fake holders suna riƙe da 20% kuma mai 90 wallet ne. Kun ga babu damuwa kenan, saboda me? Dev bai bundles ɗin, oh, okay, fake holders ba a yi ƙirƙiri wallet don a yi, ba a ƙirƙiri fake holders ba don a yaudari community. Kun gane? To sai nan gurin kuma, shi kuma inda yake da muhimmanci, daga nan gurin, daga kan bundles abin da ya zo nan gurin, shi kuma bundles na farko bundles, na biyu snipers, na uku first 20 wallet. Kun gane? Shi za a zo a yi bayani kowanne randomly. Bundles aka ce suna da 9.6%, ba su siyar ba, suna riƙe da shi. Wannan ba damuwa ba ne ba, saboda idan ka zo ka taɓa nan gurin za ka ga positions ɗin bundles ɗin, ba wai wallet ɗaya ce take riƙe da wannan percentage ɗin ba. Inda a ce wallet ɗaya ce take riƙe da wannan percentage ɗin na 9.6%, to akwai damuwa matuƙa, saboda me? Zai iya zama sanadiyyar rugujewar tokens ɗin. To amma abin da ake so ka kalla, ana so ka duba ka ga how many wallet clusters suke riƙe da wannan percentage ɗin. Sai kuma nan wajen snipers suna riƙe da 0.8%. Kun gani? Yawwa. Sai wajen snipers za mu zo mu bayani a kan shi. Sai wajen snipers suna riƙe da 0.8%. Kun gane? Sai kuma first 20 wallet, shi snipers su kuma su ne wa'innan. Su suna da matuƙar hatsari a tokens. To kun ga sun riga da sun siyar da percentage da suke riƙe da shi. Su ma inda ce zuwa muka yi muka tadda 5% suke riƙe da shi, to babu damuwa. Amma anything above 5 akwai damuwa. Sai nan gurin kuma first 20 wallet, su kuma ana nufin wallet guda 20 wanda su ne suka fara siyan wannan tokens ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi. Su kun ga positions ɗinsu. Wannan masu alama akwatin yana nufin wasu wallet ɗin sun shiga tokens ɗin nan ne a bundles. Kun gane? Wannan kuma masu alamar babban kifi whales ne suka siya. Wannan masu alamar ƙaramin kifi fish wallet ne, wannan masu alamar karfashi shrimp wallet ne, sannan su kuma suna riƙe da gaba ɗaya 0.2% ne. Kun ga 0.2% ba zai iya karya tokens ba. Kun gane? Tom, sai kuma nan gurin, yawwa, sai nan gurin shine dev, shi kuma oga kenan, wanda shi kuma shine ya ƙirƙiri tokens ɗin gaba ɗaya, ya riƙe 14% ne, amma kuma an ce sold, amma ba siyarwa ya yi ba, saboda me? Za ta iya yiwuwa wannan bundles ɗin da ya faru shine ya haɗa bundles ɗin, amma zuwa yanzu ya riga da ya sake shi. To bacin duk duba wannan abubuwa da ka yi, ta yaya za ka gane tokens ɗin nan stealth launch ne? To abin da za ka yi idan kana so ka gane tokens ɗin nan stealth launch ne, wannan address ɗin za ka iya ka kwafe shi ko kuma ka buɗe tokens ɗin a DEX Screener. Idan ka buɗe tokens ɗin a DEX Screener, kun gane? Idan ka buɗe tokens ɗin a DEX Screener, bara na nuna muku abin da anything dai in aka ce stealth launch ana nufin tokens wanda babu hype a kansa. Kun gane? A social media tun daga lokacin da aka ƙirƙire shi, influencer na Twitter ba su san shi ba, wannan ba su san shi ba, saboda kun ga gaba ɗaya group 40 da wani abu ne aka kira tokens ɗin. To wani za ku ga ma baya kaiwa haka. Kun gane? Baya kaiwa haka. Baya kaiwa haka yawan adadin mutanen da suka kira wannan tokens ɗin. Saboda shi irin wannan amfanin shi shine idan ka je ka nemo narrations mai kyau, to za ka iya ka samu manyan kuɗi ta dalilin irin wannan. To yanzu yauwa, sai abin da muka ce na bundles, wanda muka ce za mu nuna kowace wallet da take riƙe da wannan percentage. To sai mu taho haka. Idan muka taho haka, shine nan gurin gashi aka ce total statistic. Kun gani? Total statistic shine gaba ɗaya abin da ya faru na bundles ɗin. Kun gane? A total statistics sai aka ce to nan wannan bundles wallet guda 21 ne sun siya 95%, amma yanzu gaba ɗaya holding ɗin 3 percentage suke yi. Kun gane? Gaba ɗaya holding ɗin 3 percentage suke yi. Gaba ɗaya, kai. Gaba ɗaya suna holding ɗin 3 percentage. Kun gane? Sai kuma nan gurin, nan idan muka zo muka duba, in muka duba nan gurin kuma gashi shine sunan tokens ɗin. To wannan wallet ɗin tana riƙe da 1.2%, wannan tana riƙe da 0 point, wannan 0 point, wannan. To haka duk wannan percentage ɗin ba zai jawo tokens ɗin problems ba. To bacin ka yi wannan, kawai sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, za ka iya zuwa ka yi searching ɗin, ka shiga cikin X. Idan ka shiga cikin X, sai ka yi searching ka ga me ake cewa akan tokens ɗin. Ba ma me ake cewa ba, mutum nawa ne suke magana, sannan su waye suke magana, influencers, how many influencers suke magana a kai, how many influencers suke magana a kai. Okay, how many influencers suke magana a kai. To sai ka zo nan wajen da aka sa search. Idan ka zo wajen da aka sa search, ga nan gurin, ga nan gurin, nan gurin shine search on X. Akwai problems na network ne, to sai ka yi pasting ɗin address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka rubuta search. To a nan ne za ka ga adadin. Kun gane? Problems ɗin akwai rashin network ne, da tuni ta kawo mini. A nan ne za ka ga adadin mutanen da suke shiga wannan tokens ɗin. Kun gane? Suke shiga wannan token, adadin kai mutanen da suke magana a kai. Za ka ga me? In dai still launch ɗin ne, kaɗan ne, saboda me? Bai zama available mutane sun sani ba. Gashi kuma narrative ne mai ƙarfi. To a nan za ka yi spotting ɗin opportunity. To bacin ka zo nan, sai ka dawo cikin DEX Screener, sai ka buɗe shi a cikin DEX Screener, sai ka duba transactions. Idan ka duba transactions, sai ka ga yaya movement ɗin wallet ɗin dev yake. Sannan new investors suna shigowa, sannan kuma masu DCA suna ƙarawa, inda an ce gashi har yayi migration yayi wannan. Kun gane? To wannan haka shine hanyar da ake bi step by step domin duba shi wannan tokens ɗin. Wassalam.